Da farko an kashe Malam Ja'far wai dan shi salafi ne. Malam Ja'far ya ƙware a tafsirin Kur'ani. In yana tafsirin Kur'ani dole ka sara. An kashe Malam Ja'far yana a halin yin sallah. Sai aka halbe shi yana la ilaha illallahu, sannan ga Malam Awwal Adam Albani salafiyun. Shi dai Malam Awwal Adam Albani masani ne. Ɓangaren hadisin manzo shi dai ai gwarzo ne. Shi dai Malam Awwal Adam Albani sarki ne. A Zariya in ka ji an ce malam ya ce sai Albani. An kashe shi yana a halin yin hidimar addini, wanda in Allah ya yarda sun samu shahada. Allah muke roƙo da ya karɓi shahadar Malam Ja'far, Allah muke roƙo da ya karɓi shahadar Albani. Allah muke roƙo da ya gafarta musu har kabarinsu. Karkashe malaman sunna ai baya kawo rauni. Sai dai ya ƙara mana ƙarfin roƙo da sunnar manzo. Allah ka ƙara mana ƙarfi kar ka sa mu rauni. Mu 'yan makarantar Markaz Ibn Hajar aka san mu. An san mu da himma ba mu da wasa ta hafizul Qur'ani. Farko mun sa Allah sarkin dai shi ya halittar mu, shi yayo abba da umma da malam dan tarbiyyar mu. A ƙarshe zan yi gaisuwa ga malaman addini, malaman makarantar Markaz Ibn Hajar Qur'ani. Ƙoƙarin su wajen koyar da karatun Alƙur'ani, Allahu ya tabbatar da ku akan turbar addini. Shi dai malam babba ɗan mani kowa ya san shi. A ɗan mani in ka ji an ce Markaz ya ce Ibn Hajar. Allah muke roƙo da ya ɗaukaka mana Ibn Hajar, Allah muke roƙo da ya ɗaukaka mana malam babba. Ɗalibar ku ce Sa'adatu mai kishin addini.